Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ‘yan uwa masu sauraro. Idan ku baƙi ne a wannan tasha tamu mai albarka, wato Taskar Makaranci, ku danna mana subscribe, kana ku danna ƙararrawar sauti.
Ga jakarta Baba na gode, an sanya mata sababbin littattafai, sai washe fararen haƙoranta take cike da yarinta. Tun 11:30 Mariya ta ce wa Iya.
Bismillahirrahmanirrahim. Halinta ne sila.
Tun 11:30 Mariya ta ce wa Iya za ta je ɗaukar Ummi a makaranta. Iya ta ce, "Mariya, wai me yasa baki da ta'ida ne? Ni zan ƙarasa girkin kenan? Ki bari ta biyo yara, ko idan su Auwalu sun dawo sa ɗauko ta. Ni kai ta makarantar nan ma Allah ya sa ba asarar kuɗi ba ne. Kar a je yadda fuskar take haka ƙwaƙwalwar take, a yi biyu babu." Wani abu mai ɗaci Mariya ta haɗiye ta ci gaba da kaiwa tana komowa. Ta faki idon Iya ta ɗau mayafi ta fice ɗauko Ummi. Duk da babu tazara sosai, amma yarinya ce ƙarama bata san hanya ba. Sanda ta je ɗaukar ta bata ganta tana wannan murnar kamar lokacin da za a kai ta makarantar ba. Ta yi zaton kawai ta gaji ne, dan da yawa yara na ɗokin makaranta sai an kai su kuma su ga ba abin da suke so ba su ce ba sa so gaba ɗaya. Mariya tana cire mata yunifom ta ce, "Mama na, me aka koya miki a makarantar yau?" Cike da yarinta ta ce, "Lemo aka zana mana." Ta yi murmushi ta ce, "Sai kuma me?" "Ba na son makaranta, ba zan sake zuwa ba." "Subhanallah, Ummi na, me yasa?" Ta yi magana cikin kulawa. "Yara suna ce mini baƙa." Mariya ta yi ajiyar zuciya ta ce, "Kar ki kula su, kin ji yarinyar kirki, ki dinga mayar da hankali akan abin da malama take koya musu." "Ni ba na son ana cewa baƙa." "Za su daina Ummi, yarinta ce take damun su." Ummi ta ce, "To." Hargowa Iya ta jiyo a tsakar gida, sai ka ce mayya. Kamar a duniya babu wanda ya taɓa haihuwa sai ke. Ai ba a banza ba wannan kalar idon na ‘yarki. Na fara zargin akwai masu lashe-lashe a danginku. Dan baƙar masifa sai da kika tafi yawon ɗauko ta shafaffiya da mai. Mariya ta yi shiru bata ce komai ba. Sa'adatu matar Sagir da ta yi sallama a sashin ta tarar da Iya tana ta zuba tijara. Ta ce, "Iya, ke da wa kuma a tsakar gidan nan? Wace ce idan ba Mariya ba? Duniya kamar babu wani ɗa sai ita? In dai akan wannan mummunan yarinyar ce ba ta ji kuma ba ta gani?" Iya kenan. Mutum da ɗansa sai Allah. Sauran kunu na zo idan akwai in ba wa yaro, ya fara yi min kukan yunwa. "Shiga ciki ki duba, ni fita zan yi." Ta yi magana tana saɓa mayafinta a kafaɗa ta fice. Sai da Iya ta fita sannan ta lallaɓa ta fito ta yi wa Ummi wanka. Maman Ummi, ashe Ummi kuma an shiga makaranta. Mariya ta ce, "Eh wallahi kuwa. Ummi, an shiga makaranta ECC." "Masha Allah, Ubangiji ya yi jagora ya sa an shiga a sa'a." Mariya ta amsa da amin. Ummi ta ɗan samu sassauci daga laluben da samarin gidan suke yi mata saboda shigarta makarantar boko. Tun safe sai 12 na rana, daga nan kuma ta kwanta ta ɗan yi bacci. Wasu lokutan yaran gidan da 'yan sa'anninta su zo su tafi da ita makaranta allo. Duk da kuwa wasu lokutan kuka take ba ta so, haka Mariya ke tursasa mata ta tafi, saboda shi ilimi dole a tsaya wa yaro ya yi shi ko da kuwa baya so, musamman ma na addini. Duk da hakan wasu lokutan bata tsira ba, baya hana a zo har sashin su a ɗauke ta idan Mariya za ta hana Iya ta yi ta masifa. Yau Mariya ta yi yamma wurin girki, tana ta aiki a tsakar gida. Iya tana zaune a kan kujera ai tsugunne, ta kasa ta tsare sai waƙe-waƙenta take yi na mutanen da, waƙoƙin daɓe, wasu kuma na batsa, wasu kuma kamar habaici. Wata mata ce ta yi sallama suka amsa baki ɗaya. Matar ta gaida Iya, Iya ta amsa mata cikin sakin fuska har da yi wa ɗan matar wasa. Mariya ta ce, "Mai koko, ke ce da yammacin nan? Bari na baki abin zama." Mai koko ta ce, "Wallahi kuwa haja na kawo miki." Mariya ta shimfiɗa mata tabarma ta ce, "Haja kuma? To Allah ya sa ba ta fi ƙarfin talaka irinmu ba." Mai koko ta kwance kaya, kayan yari da sarƙa ne da mayafai, a taƙaice dai kayan koli ne. Mariya ta yi ta ɗaɗɗagawa, kayan sun yi mata kyau sosai, ta san idan ta ɗauka baban Ummi ba zai ce komai ba, amma ba ta son takura shi, don haka ta ce, "Mai koko, muna da ɗan kunne. Maɗaurin gashi na so saya wa Ummi, sai dai wannan sun yi ƙanana ba za su riƙe gashinta ba, sai dai idan muna buƙata zan yi miki magana da yardar Allah." Iya ta ce, "Ke ma dai mai koko, ke da kike neman arziki, ina ke ina kawo wa wannan kaya, ba su da komai sai tsiya tsiya da babu. Ki kai sashin Sagir ko gidan Iliya, wa'annan ai da kin taɓa su Za su ce babu. Na ga alama kam ban taɓa kawo kaya Mariya ta saya ba. Kullum sai aukin idan tana buƙata ta aiko ta saya. Ke ma tun da aka yi ɗaya, biyu, ai ba kya bari a yi uku ba. Da dai hidimar 'ya ce nan ta fi kauri, ta kanainaye min ɗa ta hana shi arziki. Tuni Mariya ta tashi ta koma kan aikinta. Mai koko ta ɗaure kayanta ta ce, ai kuwa Iya, ki dage da nema masa magani. ‘Yan uwansa duk suna da rufin asiri ban da shi. Sai an jima, yauwa ki gaida gida. Bata sake bi ta kansu ba, kamar kullum yau da wuri Ummi ta yi bacci. Bayan Mariya ta kammala girki ta ɗibi gawayi ta goge wa Ummi uniform ɗinta. Ta gama komai tana jiran dawowar baban Ummi. Kamar mai kiran kurma Iya ta ƙwala mata kira. Ta fito da sauri a ɗan razana ta ce, Iya gani. Maza yafo mayafinki, yaron wurin Iliyasu ne? Ƙaramin ya haɗiye ƙaya. Ku ɗauki yaron ki, ki raka Sa'adatu ku je gidan sarkin su ya bashi magani. Ɗan jim Mariya ta so take ta huta, tun safe take aiki a gidan kamar jaka, yanzu kuma Iya ta tsiro da wani abu. Ba yadda ta iya ta ce to bari na goya Ummi dan ta yi bacci. Wai ke wace irin mace ce? Har yaron ya mutu baki gama goyon wannan buhun simintin yarinyar ba. Banda rashin kara? Ai ke ya kamata ki goya mata yaron. Dan Allah ki hanzarta ku tafi. Ina nan me zai samu Ummin? Hanzarta maza. Haka nan Mariya ta ji gabanta yana faɗuwa kamar wani abu zai faru da ita. Ga Iya sai ɗaga mata murya take akan ta yi sauri. Iya zan iya goya Ummi sai in ɗauki yaron a hannu. Wai Mariya me yasa baki da kunya? Ina faɗa kina faɗa, salon ki je ki kayar da yaron? Ga wannan uwar ‘yar taki kaya guda a haka zaki ɗauki yaron? Ba za ki hanzarta ba? Ko dan ba ɗanki ba ne? Ko da yake ina mai ɗa ɗaya ya san ciwon ɗa ma. Ta ce to ko in kawo ta ɗakin ki sai in kwantar da ita idan na dawo na ɗauke ta. A'a ba za ki kawo min ita ta yi min fitsari ba. Wannan sangartacciyar yarinyar ɗuwawunta ba shi da saiti. Uban meye ma zai kama ta a ɗakin ki? Ki wuce ku tafi. Jiki a sanyaye Mariya ta shiga ɗaki ta ɗauko mayafinta. Tana ta kallon Ummi tana fatan Allah ya sa babanta ya shigo da wuri. Ta fito tsakar gida wasu daga cikin jikokin Iya suka shigo. Shigowarsu bai sanya Iya yin shiru ba, ta ci gaba da yi wa Mariya masifa. Duk mutanen da ke cikin gidan Iya ta rasa wanda za ta saka ya yi rakiyar kai yaron sai ita, saboda dai kar ta huta kuma kar ta zauna lafiya. Suna tafe a hanya tana goye da yaron sai kakari yake yi saboda yadda ƙayar take sukansa. Ga gidan sarkin su da nisa sosai, haka suke tafe da fitila. Sai dai zuciyarta sai harbawa take yi da sauri, hankalinta ya ƙi kwanciya. Ji take tamkar ta juya da gudu ta koma wurin ‘yarta. Sai wajen 9:30 suka dawo. Gudu gudu sauri sauri ta nufi sashinsu. Ba ta bi ta kan Iya ba, ta nufi ɗakinta. Sai dai ta kai kai za ta shiga ɗakin, shi kuma ya fito da sauri jikinsa yana tsuma. Me kake yi min a ɗaki yanzu? Me ka yi? Shiru yayi yana tsuma tare da kallonta ta hasken farin wata. Me ka yi min a ɗaki yanzu? Me ya kai ka ɗakina? Ta yi magana cikin ƙaraji. Iya ta ce, wai lafiya kuwa? Kun dawo kenan, ya jikin yaron? Hankaɗe shi ta daga gabanta, ta shiga ɗakin da sauri tana kiran sunan Ummi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Iya, Iya, zo ki ga. Iya zo da sauri. Da sauri Iya ta taho da gudu tana cewa wai meye ne? Ta shiga ɗakin, ta tarar da Ummi a kwance tana ta numfarfashi, jikinta sai rawa yake yi, an tura mata hularta a bakinta ga wandonta a yashi a gefe, gabanta duk jini. Iya ta dafe ƙirji ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wace irin masifa ce wannan? Me yaron nan ya zama? Kar dai ki ce min yaron nan ne. Cikin kuka Mariya ta cire wa Ummi abin bakinta ta rungume ta. Cikin ɗaga murya ta ce haba Iya, da idonki fa kin gani, kina gani fa waye ya fita daga ɗakin nan? Idan ba shi ba, na shiga uku na lalace, an cuce ni an cuci ‘yata. Dalla ki rufe mutane baki, idan kuma kururuwa zaki ci gaba da yi ki tona wa kanki asiri shikenan. Idan ba wata ƙaddara ta Allah ba, waye ma zai aure ta? Balle an san me ya faru da ita. Sororo. Mariya ta bi Iya da kallo, wanda hakan ya yi daidai da sallamar baban Ummi. Iya ce ta iya amsawa, ya shigo ya same su, Mariya rungume da Ummi tana kuka. Maman Ummi, Iya me ya faru ne? Ummin ce babu lafiya? Mariya ta ɗaga masa ƙafar Ummi. Tana kuka ta sanar masa da abin da ya faru. Salati ya saka ya durƙushe a wurin. Iya ta ce, da kike ɗorarwa ke kin tabbatar shi ɗin ne? Sai ki jira ni in bincika in tabbatar ai. Ta tashi ta fita daga ɗakin. Mariya, Mariya, kina me? Garin yaya? Ya aka yi hakan ta faru? Cikin kuka Mariya ta ce, wallahi Iya ce baban Ummi. Iya ce, na shiga uku an lalata min rayuwata. Ina zan saka kaina?
Iya ce ta dawo riƙe da hannunsa zuwa cikin ɗakin, ta kalle shi ta ce, "Uban waye ya yi wa wannan yarinyar aika-aika? Me ka yi mata? Ba sallama ka yi min ka ce za ka tafi shagon ku ba?" Jiki a sanye ya ce, "Wallahi Iya, tsautsayi ne." A fusace Balarabe ya tashi ya shaƙe shi ya ce, "Tsautsayi? Tsautsayin ka kasa sauke shi akan kowa sai akan ‘yata? Za ka cika shi ko sai na ɗauke ka da mari? Ba ɗa yake a wurinka ba, kai ma? Idan ɗanka ne ya aikata hakan, tona masa asiri za ka yi? Ko idan ka tayar da maganar wani abin hakan zai haifar? Aikin gama ya riga ya gama. Kuma bari ka ji in gaya maka, wallahi tallahi muddin ka ɗaga maganar nan wani ya ji ta bayan mu ɗin nan, Allah ya isa ban yafe maka ba. Ko waye sai na tsine masa. Ita dauɗar gora ai a ciki ake shanta. Idan ba ku rufa musu asiri ba, waye zai rufa musu? Ko salon zumunci ya lalace, ƙuruciya ce da ƙaddara da bai wuce kan kowa ba." Da wani irin mugun saurin zuciya Mariya ke yi. Ƙuruciya ga yaron da har ya san ya toshe mata baki da tsumma, ya keta mata haddi, shi ake kira da ƙuruciya? Jiki a sanye Balarabe ya ce, "Shikenan Iya, duk ba za a yi haka ba. Insha Allah hakan ba za ta sake faruwa ba. An bar magana da yardar Allah." Ta kalli saurayin yaron ta ce, "Kai kuma wuce ka bani wuri, wallahi ka sake aikata makamacin haka, da kaina zan ci ubanka na hukunta ka. Wuce ka bar ɗakin nan." Ya fice sumi-sumi ya ci bilis. Ke kuma ki daina wannan kukan, ki tashi ki dafa ruwa ki saka ta a ciki, ki yi haƙuri ko ki ci gaba da kuka, baƙin ciki ya kashe ki. Daga haka ta juya ta fice. Tana fita Mariya ta kuma rushewa da kuka. Ta ce, "Yanzu shi kenan baban Ummi, yaron nan ya ci bilis kenan, an lalata min rayuwar ‘ya, har Iya na cewa wai babu lallai wani ya aure ta, wani irin abu ne wannan?" Zuciyarsa fal takaici da ɓacin rai, saboda kar ya sake karya wa Mariya gwiwa ya ce, "Don Allah ki yi haƙuri Mariya, ki kwantar da hankalinki, kin ga Iya uwata ce, ba yadda na iya, don Allah ki yi haƙuri ki taya ni yi mata biyayya mu ɓoye sirrin nan, ko don mutuncin Ummi, kar abin ya yi mata yawa, don Allah ki yi haƙuri Mariya." Tashi ta yi ta kwantar da Ummi ta fita tsakar gida, babanta ya rungume ta, jikinta ya ɗau zafi tana ji yadda hawayensa ke ɗiga a hannunta. "Ummi na, sannu kin ji? Me yake yi miki ciwo?" Ta yi shiru ba ta yi magana ba sai sheshsheƙar kuka. Mariya ta kawo ruwa a baho ta fisge Ummi daga hannun Balarabe ta saka ta a cikin ruwan ɗumi. Sai a lokacin Ummi ta zabura ta fashe da kuka ta ce, "Mama, zafi." Tana kuka Ummi na kuka, ta yi mata wanka ta saka mata kaya ta nemi wuri ta kwanta ta share Balarabe. Kwana suka yi Ummi na koke-koke, ko barci ya ɗan ɗauke ta sai ta zabura tana murza ƙafarta tana ihu. Haka Mariya ta kwana kuka, da Balarabe ya kai hannu zai taɓa Ummi sai ta ɗauke ‘yarta ta juya masa baya. Wayewar garin Allah, Mariya ta saba zuwa gaida Iya, amma a ranar ta ƙi kula kowa, ta ƙi ɗora girkin gidan. Yara masu tafiya makaranta duk sashinta suke zuwa karɓar kunun safe su sha su tafi makaranta. Ranar shiru bata ɗora ba, kowa ya zo sai ya koma. Balarabe ya dinga rara gefe ya rasa me zai ce wa Mariya. Ya san ƙarshen cuta an yi mata, ba ma ita kaɗai ba har da shi, sai dai ba yadda ya iya, sawun giwa ne ya take na raƙumi. Iya mahaifiyarsa ce, ba yadda ya iya. Dole ya bi umarninta. Ya yi shirinsa zai fita kasuwa, jiki a sanye ya ce, "Mariya, ko asibiti za mu kai ta? Na ga kamar da zazzaɓi ta kwana." "Don Allah ka ƙyale ni da abin da ya dame ni, ka ƙyale ni Bashir, ka ƙyale min ‘yata. Duk muninta daga jikina ta fito, ni na damu da ita. Tunda a gurin kai da mahaifiyarka ba ‘ya ba ce, tunda babansa yana da kuɗi dole ta ce dauɗar gora ciki kashata. Na yi imani da Allah da ɗanka ne ya yi laifin nan, kowa sai ya ji." Ta yi maganar cikin matsanancin kuka. Lallai Mariya ta kai ƙarshe a ɗaukar zafi. "Ki yi haƙuri Mariya, ke kin san ina ƙaunar ‘yata. Ba yadda na iya ne, wallahi Mariya baki fi ni shiga damuwa da tashin hankali ba. Ki yi haƙuri don Allah." Bata kuma kula shi ba, ta ci gaba da shafa kan Ummi da ta ɗan samu bacci tana zubar da hawaye. Da son ransa ne ya wuni tare da su ya ci gaba da rarrashinta, amma ya san idan ya ƙi fita wani tashin hankalin za su fuskanta daga Iya. Gabaki ɗaya girkin ma ta ƙi yi, Ummi kawai ta sama wa abin da za ta ci. Da ta tuna a yadda ta tarar da Ummi sai ta sake fashewa da kuka. Iya na son yin tijara amma tana tsoron kar abin da ya faru ya tono. Don sun haɗu da Mariya a tsakar gida, ta hango tsantsar rashin mutuncin da tashin hankali a idon Mariya wanda bata taɓa gani ba. Don haka ta ƙudirce akan Balarabe za ta juyewa. Haka kuwa aka yi, ana idar da sallar magariba ya dawo ya je gaishe da ita. Ta dira masa bala'i tamkar ba ita ta haife shi ba, tare da jaddada masa muddin ko shi ko matarsa suka bari zancen nan ya fito, Sai ta tsine masa kuma babu ita babu shi. Ya yi ta bata haƙuri sannan ya nufi ɗakin su ya tarar da Mariya tana goye da Ummi kamar jaririya tana ta jijjiga ta ta yi bacci. Sallamarsa kawai ta iya amsawa, daga haka bata sake kula shi ba. Ya jikin Ummi? Ba sauƙi, ta faɗa kai tsaye. Ta je ta kwantar da Ummi akan katifar da ke ƙasa, ta koma falon kan kujera da ke ɗakin ta zauna. Da yake ɗakin babba ne sosai, suka raba shi biyu da labule, ya zama kamar ciki da falo. Ba sauƙi fa kika ce, maman Ummi? To ina sauƙin yake, Bashir? An yi wa ‘'yata rauni na har abada, waye zai auri Ummi ya riƙe ta da amana? Alhalin an binne gaskiyar abin da ya same ta tun a lokacin da ya faru. Ɗan gata ya ci bilis, ko da yake dama an ce ba za ta auri ba saboda muninta. Da wanne Ummi za ta ji? Wallahi ɗaukar ‘'yata zan yi na bar gidan nan. Garinmu zan koma. Ko kare Allah ya bani ina so, balle ɗan adam. Ta ƙarasa tana shishshiƙar kuka. Ya ƙarasa ya zauna a kusa da ita, ya riƙe hannunta. Idonsa ya tara hawaye ya ce, "Haba maman Ummi, ya zan yi? Iya uwata ce, dole na yi mata biyayya. Idan kika tafi da Ummi kika bar ni, in zauna da wa? Ina son ku wallahi, don Allah kar ki yi mini haka. Ummi kuma ba abin da zai hana ta auruwa insha Allah. Don Allah kar ki tafi ki bar ni." Kallonsa ta yi har cikin zuciyarsa yake magana. Wani irin tausayinsa ya kama ta, har ga Allah yana iya ƙoƙarinsa a kansu. Mahaifiyarsa ce ta hana su zama cikin kwanciyar hankali. Ta kwanta a jikinsa tana kuka, rarrashinta ya dinga yi yana yi mata magiyar ta taya shi yi wa Iya biyayya. Ya san ba za su taɓe ba, kuma rayuwar Ummi ba za ta wulaƙanta ba. Abinka da mata da miji, haka ya lallaɓa ta ta janye batun yin yajin har ya fara ƙoƙarin shiga wani abin daban. Iya ce ta faɗo ɗakin tana faɗin, "Wai Balarabe, baka ji ana kiran sallah ba ne? Ka shige ka ƙule a ɗaka da mace?" A razane Mariya ta yi gefe tana kare jikinta. "Eh iya, yanzu zan tafi masallaci ma dama. Dama yanzu ake kiran sallar." Yanayin da suke ciki bai sanya Iya ja da baya ba, musamman ma yadda suka rikice tamkar marasa gaskiya. Ina jin ku duk abin da kuke faɗa ai, idan ta tafi ta barka ka yi yaya? To tunda ta fi ni a wurinka, kar Allah ya sa ta zauna ɗin mana. Ta ƙara gaba, wataƙila dama ita ce ƙashin tsiyar da ta tokare maka ƙofofin arzikinka, har ni zan gindaya umarni ka zo kana lallaɓa ta. Ki tafin mana, waye ya riƙe ki? Ke idan 'yar mutunci ce har sai ya nemi shawarar ki sannan zai bi umarni na? To ke idan ban isa da ke ba, ni na isa da ɗana.
Rayuwar duniya mai wahalar sha'ani ce, yau gare ka, gobe ga ɗan uwanka. Allah sarki marainiya. Jarrabawa takan faru ga bawa a duk lokacin da Allah ya so. Shin wannan littafi me ya ƙunsa? Kurma, cin amana, tsangwama, zalunci da kuma sharri irin na zaluncin kishiyoyin uwa. Ta sha wahalar rayuwa irin wanda ba ku taɓa tsammani ba. Wani hanin ga Allah baiwa ne. Me ya faru da rayuwarta? Kurma. Shahararren tashar nan taku da ke kan YouTube channel ta zaƙulo muku wani sabon littafi mai daɗi da kuma daɗin saurara. Kurma. Ya samu sahalewar rubutu daga fasihiyar marubuciyar nan taku, wato Umma Mahir Mrs. Green. Kar ku bari a baku labarin wannan littafi. Ya haɗu, ya ginu, ya ilmantu. Maza ku yi mana subscribe akan YouTube channel ɗinmu, wato Taskar Makaranci, domin samun wannan littafin. Kurma.